Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.
Ba lallai ne fitaccen mawaƙin nan Hamisu Breaker ya samu damar gabatar da wasan sallah a wannan sallar ba. Tun da farko masoyan wannan mawaƙi Hamisu Breaker sun ga alamun cewa bai bayyana cewa ga gurin da zai gabatar da wasan sallah ba, shi ne suka soma tuntuɓar manajojinsa da kuma shi ɗin, suna tambaya cewa wai a wane gari za a gabatar da wasan sallah a cikin wannan sallar, inda a halin yanzu har yanzu ba a samu wani cikakken bayani da yake nuni da cewa wannan mawaƙi zai gabatar da wasa ba. Amma kuma wasu daga cikin masoyan wannan mawaƙi suna ganin cewa ko dan sun samu matsala da Momee Gombe ne a wannan lokacin, shi ne dalilin da ya sa ba zai gabatar da wasan nashi ba, saboda a koda yaushe yana so ya gabatar da wasa da Momee Gombe, saboda tana ba shi matuƙar abin da yake so a wasan. Za ka ga suna gabatar da wasa sai ka ce dama can a tsare abin yake. Har yanzu dai masoyan wannan mawaƙi ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna ƙara tuntuɓar wannan mawaƙi da kuma duk mutanen da suke jikin shi wanda za su iya sanin cewa zai gabatar da wasan ko ba zai gabatar ba, domin su san a wane gari ne kuma a wane lokaci zai gabatar da wannan wasan nashi, saboda su babu wanda suke so su ga wasan shi irin wasan Hamisu Breaker, saboda a halin yanzu shi ne yake ɗaukar ragamar jagorancin mawaƙan Hausa na masoya na Afirka.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.